A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Usman, wanda kuka fi sani da Soja Boy, dan garin Sokoto mai zama a garin Kaduna. Jarumi a masana'antar Kannywood, jarumi a masana'antar American film ta Hollywood, kuma jarumi a mawaki a masana'antar Kannywood, kuma producer a masana'antar Kannywood. Zan ɗan tsokaci ne wanda ba abin da na saba yi bane. Adili ni bana fitowa in yi magana a social media. Duk abin da ka gana ya posting, ko dai waƙa na, ko fim ɗina, ko hoto na, ko wani video na ɗan moment, wani happy moment da nake dan going through, na kan ɗan yi posting once in a while. So bana magari, I'm not around actually, amma zan dawo next week insha Allah. So ina zaune for the past 2-3 days, feeds ina na social media apps na gabaki ɗaya, both Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat even, duk wani abin da zai zo sai in ga abu ne kawai na harkan Kannywood ɗin nan da ƙungiyar Hisba. Dan ni bana kawo Amdaz a cikin wannan maganan gabaki ɗaya, because Amdaz ni abun nan ɗauka na gida ne. At the end of the day mawaki ne kuma ɗan fim ne. Kuma ina mai tabbatar muku sai mun shirya, dole sai mun shirya. Ko dai idan mu muka yi ba daidai ba, mu yi ƙoƙari mu gyara, ko kuma idan shi ba daidai ba ya zo ya bada haƙuri kuma a haƙura, kuma ya bada haƙurin ba maybe kuma a haƙura a ƙyale shi. Saboda ai gida akwai banya, akwai yara, kamar ɗa da uba ne. In yaro ya maka laifi, ko ya baka haƙuri ko ba baka haƙuri ba, zuwa gaba za ka haƙura ka ƙyale shi. In kuma mu ne muka yi ba daidai ba, insha Allah za a haƙura, za mu duba kuma za mu gyara. Abin da nake son yi magana akai shine akan ƙungiyar Hisba da kuma ƙungiyar fim. Jama'a, mu cire sentiment, mu cire san rai, mu yi magana ta gaskiya. Ƙungiyar nan ta Hisba tana da shugabanni kuma akwai structure na shugabanci. Ƙungiyar fim tana da shugabanni kuma akwai structure na shugabanci. A tsari na mulki akwai wani abin da ake kira division of labor and division of power. A duk lokacin da aka ce ƙungiya ko kamfani, kowane guri ne da wanda yake akwai jama'a a gurin, wanda akwai shugabanci, ya kamata a bar wannan shugabanci exercising power shi. Kowa ya san limit ɗin power shi, kowa ya san iya daidai inda ikon shi ya ƙare da kuma inda ikon shi ya fara, da kuma abin da yake da iko akai da abin da bai da iko akai. Idan Hisba ta ga an yi barna a Kannywood kuma tana ƙoƙarin gyara, daidai ne, ya kamata a yi gyaran. Amma Hisba ba ta da damar da za ta shigo cikin Kannywood ta ce ta yi gyara. A'a, za ta biyo ne ta hanyar da ya kamata ta yi gyara. Ta ina ya kamata ta biyo? Ta shugabanni. Akwai wanda yake shugaba ne namu na yan fim, wanda shi ne yake answerable to the governor direct, shugaban censor, wanda ba shi kaɗai ba ne shugaba, akwai shugabanni da dama a cikin har a Kannywood, because muna da ƙungiya ta yan fim, ta mata, ta artist, jarumai kenan, kuma muna da ƙungiya ta producers da daraktoci, wanda kowannen su ƙungiyar nan akwai manyan mutane a ciki, dattijawa, mutane masu shekaru, masu dattijantaka, maza da mata, yara da manya, duka akwai. To amma dai shi shugaban censor shine yake, I think it's just like an SA, kamar wani personal assistant ne ko kuma a special assistant to the governor akan harkan fim. So a duk lokacin da aka ce wata matsala ta samu wanda ake ƙoƙari a yi magana da yan fim, ko kuma ake son a yi gyara wa yan fim, why not? Na samu labarin an ce ƙungiyar ta Hisba ta rubuta paper, amma ba yanda ya kamata ba ta rubuta. Ni a guri na ba haka ya kamata a rubuta ba, kuma ba a guri na ba, a duk inda mulki yake aiki ba haka ya kamata a rubuta paper ba. Ba paper za a rubuta "muna son mu gan ku mai taro da ku", ba haka za a yi ba. A rubuta paper with the content talking about ga waɗanda suke ga shi fa muna ganin a ɓatanci a cikin harkan ku, kuma gaskiya ya kamata a yi gyara, muna son mu shigo mai gyara. Idan aka tura wannan paper a gurin shugaban namu, shi kuma shugaban namu in ya gani zai ce okay, ko su haɗu ne su da 'yan Hisban da shugabannin namu, ko kuma a'a, letan kawai za a turo daga nan, mu kuma shugabanninmu su ɗauki mataki. Duk yanda ya kamata a yi, su tabbatar sun yi passing information within their self. Idan suka yi passing information within their self, shugabanmu sai ya dawo sai ya ce to ga abin da mutanen suka faɗa. Sai ya samu manyan shugabannin artist da manyan shugabannin a ƙungiyar producershi da daraktoci, sai ya haɗa kwamiti. In ya haɗa kwamiti, mafi yawancin waɗanda suke harkan fim ƙanana ire-irenmu, mafi yawancin wanda suke harkan fim ƙanana ire-irenmu, za ku samu akwai wani babba wanda ko kai crew ne ko kai artist ne, akwai wani wanda a cikin ƙungiyar Artist ko kuma ƙungiyar producer da directoci, kana ganin girman shi. So idan ma kai ne kake yin ba daidai ba, idan waɗannan da waɗanda aka yi setting a matsayin kwamiti suka kira ka suka ma magana, za ka daina. Idan ka ki daina, za a ɗauki mataki a kanka. Idan kuma ka ki dainawa, sai a kore ka ko kuma a san yadda aka yi da kai, inda hukunci da ya hau a kanka a maka. Haka ake yi a tsari na ƙungiya a inda mulki yake aiki. Su 'yan Hizban ba sa laifi ne? Yare yarensu da suke ciki, ai idan duka malaman da suke cikin Hizban ƙoƙari suke sai gyara, waɗannan sojojin nasu ƙoƙari suke sai gyara. Idan suka dawo daga aiki suka cire nufin, kun san inda suke tafiya? Ba ku sani ba. Mu yi magana ta gaskiya mana. Dukkan mun mutane ne, dukkan mun matasa ne, dukkan mu a zamani ɗaya muke. Ƙarya ne a ce rana ta fito ta faɗi ɗan adam musulmi akan tsari na teaching na addinin Musulunci bai laifi ba wurin Allah. Ba zai yi ba. Idan ba kai da baki ba, ido yayi. Idan ba kai da ido ba, kai tunani ma fa in kai ba mai kyau ma laifi ne a tsarin addinin Musulunci. Tunani, sai dai kai ƙoƙari ka gyara tunanin naka. In ka zauna, akwai hanyoyin saban Allah suna da yawa. Sai dai Ubangiji Allah ya gafarta mana. Za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu yi ta gyara, kuma Allah ya gafarta mana. Amma wallahi tallahi billahi, aljanna ba a samun ta akan duk wannan abubuwan da ake yi. Allah ne zai gafarta mana ya ba mu aljanna. Eh, za mu ci gaba da sallah, za mu ci gaba da kwaikwayo da yanda addini ya zo mana, yanda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kama mana shi. Amma magana ta gaskiya, kowa mai laifi ne a gurin gwamnati, kowa mai laifi ne a gurin Ubangiji, kowa mai laifi ne. Sai dai a yi ta kwatantawa. So idan ana ƙoƙarin a yi gyara ne, su manya-manyan malaman da suke cikin Hizba, ina da yakinin suna ƙoƙarin su gyara ne. Amma wallahi azim, yan Hizban nan, sojojinta da suke waɗannan yawace yawacen, suna shiga waɗannan guraren suna kame, wallahi ba suna yi ba ne dan gyara. Wani a gurin gyaran da yake tafiya, gurin kame yake yin budurwa, a gurin yake yin budurwa. Ai magana ta gaskiya mana. Ai kafin a fara wannan rikicin na fim, na ga 'yan Hizba sun yi patrol, suna ta kame kame a gurare irin joint joint haka. Duk cikin waɗannan kamin da aka yi, an kama ɗan fim ko ƙwaya ɗaya? Babu. So mai magana ta gaskiya mana, idan an ce gyara ake son a yau harkan fim, duk ɓannar da ake tunanin fim ya idan ma har ya yi ɗin, duk ɓannar da fim ya yi tun daga 99 har zuwa yanzu, a cikin wata 6 zuwa shekara 1, TikTok ta yi shi sau 10. TikTok ɗin nan, wannan TikTok kuma mafi yawancin wanda suke TikTok ɗin nan ba 'yan fim ba ne. Su ma kuna ƙoƙari ku gyara tarbiyyar su. Ba fa ina cewa ba ne wai a bar mutane kara zube ko kuma a bar mutane su lalace, amma a yi abu da adalci. Ko da za a yi abu da addini, a yi shi da adalci. Shi addinin Musulunci cewa yi ko kafiri kake tare da shi wanda ba musulmi ba ne, ka yi abu da adalci. Akwai adalci a cikin wannan al'amarin? A biyo tsari na mulki, tunda muna da shugabanni, su ja mana kunne. Ka taba ganin inda soja ya tashi ya shiga cikin bariki ya kama barikin police, ya kama police? Ko ka taba ganin inda police ya tashi ya shiga cikin barikin soja ya kama soja saboda sojan ya yi laifi? Ko kuma shi soja ya je cikin barikin police ya kama police din saboda ya yi laifi? Ba haka. Saboda me? Kowanne body ne mai zaman kanshi kuma yana da shugabanni. Idan aka ce kai laifi, shi shugabannin, idan har magana ce ta addini, su za su zaro waɗanda ba sa ji din. Shugabannin namu na fim su za su zaro waɗanda ba sa ji din su hukunta su. Idan kuma abu ne wanda yake ana yin shi akan rashin sani, saboda na ji an ce akwai wasu malaman da suke jan ayoyi ba daidai ba, wanda na yarda zai iya faruwa haka, sai wannan shugaban namu sai su ji zaro waɗannan malaman da suke, waɗannan jaruman da suke acting na malamai, sai su tura su gurin malaman Hizba. Duk lokacin da za a yi wani fim, ga ayar da muke son mu ja saboda mu yi amfani da ita a cikin fim din mu kaza, duba mana fassaran ta yayi daidai ko bai daidai ba. A ja ayar a fassara, in yayi daidai alhamdulillah, in bai daidai ba sai a gyara. In an gyara sai a ba su, sai su zo su sa a fim din. Daga nan sai a zo a yi fim din, shi ma sai zama faɗakarwa. Kaga ta nan Hizba sun yi ƙoƙari. Idan kuma yara ne ba sa ji suke ƙoƙarin ɓata tarbiyyar mutane, sai a kama yaran, sai a hora su. In suna yi ne akan kuskure, a gyara musu. In suna yi ne da ganganci, a hukunta su. In sun ki, an jakunan sun ki su ji, a kore su. Amma wata ƙungiya ta shigo cikin wata ƙungiya da sunan gyara, I don't think, ban tunanin cewa wannan gyara ake son ai ba. Kaman cin zarafi ake son ai, ni a tunanin na kenan. Saboda maganan gaskiya, ƙungiyar nan ba ta Hizba biyan su ake ba fa aikin wai yan Hizban da dama, ina da yakinin da daman su wa'anda idan aka ce in an wata ɗaya biyu ba a biya su ba, za su daina aiki. Ba malaman ba, manya manyan shugabannin sojojin na fi focusing akai. Sojojin na Hizba waɗanda suke tafiya patrol din su ne fi focusing akai. So please, da Allah ya abu a tsari. Shugabanninmu na fim, ina ƙara jinjina muku, ba ina cewa na daina ku ba ne, amma muna abu kaman Negligence zan ce ko careless. Ya kamata mu tashi tsaye muna mutanen nan mun san abin da muke. In na ma ba daidai ba, kai haƙuri. In ka ji magana ta ma ba daɗi, kai haƙuri. Amma wannan shine ra'ayina. Allah sa mu tashi lafiya, he da safen mu.